To a labaran zaji cewar wata kotu ta ba da belin tsohon gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele kan kuɗi naira miliyan 50. Rundunar 'yan sandan Kano ta fara bincike kan mutuwar yaron nan da wani almajiri ya fille wa kai a garin Kanwa na ƙaramar hukumar Madobi. Ɗaliban nan biyu na jami'ar gwamnatin tarayya ta Wukari da aka sace sun kuɓuta daga hannun masu garkuwar. Da ƙetare, ƙasar Mexico ta buƙaci korar ƙasar Ecuador daga cikin jerin mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya. Jama'a, salamu alaikum, barka da rana, da fata na kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Ga labaran na ƙasa bi da bi. Wata babbar kotun jihar Lagos da ke zaman ta Ikeja ta ba da belin tsohon gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele kan kuɗi naira miliyan 50. Idan ba manta ba, Emefiele yana fuskantar tuhumar aikata laifuka 26 a jihar Lagos wanda suka shafi yin almubazzaranci, inda aka tsare shi a hannun hukumar EFCC biyo bayan gurfanar da shi gaban kotun. Mai shari'a Rahman Oshodi ya ba da belin tsohon gwamnan bankin ƙasar kan wannan kuɗi da kuma mutane biyu da za su tsaya masa. To hakan na zuwa ne yayin da kotu ta ɗaure ɗan daudin nan Idris Bobrisky watanni 6 a gidan gyaran hali ba tare da zaɓin biyan tara ba. Alƙaliyar kotun ta yanke masa hukuncin ne bayan ya tabbatar da laifin da ake tuhumar sa da aikatawa na wulaƙanta takardun naira. Hakan da ya biyo bayan yadda hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa talarakin ƙasa zagon ƙasa ta gurfanar da shi Idris Bobrisky gaban kotun. Gwamnatin jihar Kano za ta horas da ɗaliban da aka ɗauki nauyinsu domin rubuta jarabawar JAMB ta bana kan yadda ake rubuta jarabawar a ƙoƙarinta na ganin sun samu kyakkyawan sakamako. Idan za a iya tunawa, gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da ba da fom ɗin rajistar jarabawar JAMB kyauta ga 'yan asalin Kano da suka ci jarabawar NECO ta shekarar 2023 zuwa 2024. A cewar kwamishinan ilimi na jihar Kano, ɗaukar matakin ya zama tilas domin baiwa ɗaliban horo da ƙwarewar da ake buƙata kan yadda za su ci jarabawar. Sanarwar da kakakin ma'aikatar Balarabe Abdullahi Kire fitar da safiyar wannan rana ta buƙaci ɗaliban da abun ya shafa da su je gidan malamai na KERD a ranar Asabar 13 ga watan da muke ciki da ƙarfe 10 na safiya domin fara ɗaukar horon. Ɗaliban nan guda biyu na jami'ar gwamnatin tarayya ta Wukari da ke Taraba da aka sace makonni 2 da suka gabata sun samu nasarar kuɓuta daga hannun masu garkuwar. Jami'ar da labarai da tsare-tsare ta jami'ar, uwar gida Ashu Abu, ita ce ta tabbatar da sakin ɗaliban da aka yi garkuwa da su ta cikin wani saƙo da ta aiki da shi ga manema labarai da sanyin safiyar yau. Ta ce ɗaliban da suka kwashe tsawon kwanaki a hannun masu garkuwar sun samu nasarar kuɓuta daga hannunsu a daren jiya. Sai dai ko bata yi wani cikakken bayani ba kan yadda aka sako su. Idan za a tunawa, masu garkuwar sun nemi a biya su kuɗin fansa kafin sako ɗaliban biyu wanda suka ɗauke a wajen makarantar ranar 3 ga watan nan na Afrilu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fara bincike kan musabbabin abin da ya faru kan almajirin nan da aka halaka har lahira bayan ya fille kan wani ɗan ƙaramin yaro mai suna Muhammad Sa'idu a garin Kanwa na ƙaramar hukumar Madobi da ke nan jihar Kano. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Hussein Gumel ya faɗa manema labarai da safiyar yau cewa yaron ɗan shekara 6 mai suna Sa'idu ana zargin almajirin mai kimanin shekara 16 duniya da ake kira da Abdullahi ne ya ƙille masa kai. Gumel ya ce wasu 'yan garin sun ga almajirin ɗan asalin jihar Zamfara a garin na Kanwa ɗauke da wata wuƙa male-male da jini wanda ake da yakinin cewar jinin ɗan adam ne. Duk da cewar an ɗauki wanda ake zargin zuwa gidan dagacin yankin domin hana ɗaukar mataki a kansa, to sai dai mutanen garin da suka harzuka sun kutsa kai har cikin gidan tare da farmasa. A cewar kwamishinan 'yan sandan, wanda ake zargin ya rasu ne lokacin da ake duba lafiyarsa. Ya ce daga bisani bayan kammala bincike kan gawar yaron da aka kashe a asibiti, an bayar da ita ga danginsa domin yi masa sutura. 'Yan bindiga sun sace ɗan jarida mai aikin ɗaukar rahotanni da ke aiki da gidan talabijin na Channels mai suna Joshua Roger a gidansa da ke garin Rumuosi na ƙaramar hukumar Obio Akpor da ke can jihar Rivers a daren jiya. Ɗan jaridar ya koma gida bayan ya je gidan goti ɗaukar rahoto, inda kafin daga bisani sauka daga cikin motarsa 'yan bindigar suka ɗora masa bindiga a kansa, sannan suka awon gaba da shi cikin wata mota zuwa wani wuri da ba a sani ba da kimanin ƙarfe 9 na dare. Wata majiya da ta buƙaci a sake sunanta ta bayyana cewar tun da farko ɗan jaridar ya je ɗaukar rahoto na taron buɗe asibiti da aka yi a ƙaramar hukumar Oba Ebem Ndoni da gwamna Sim Fubara ya samar da wani asibiti, kuma tsohon gwamnan jihar Dr. Peter Odili ya halarta. Kawo yanzu da muke baku.
Wannan labari, duk wani ƙoƙari da aka yi domin jin ta baki mai magana da don 'yan sandan jihar Grace Iringe Koko ya ci tura. Dakarun sojin saman ƙasar nan sun bankaɗo majar bindigogi da harsashin bindiga a gidan wani ɗan ta'adda da cika wandonsa da iska a Olota da ke ƙaramar hukumar Ughelli ta Kudu a can Delta. Wata sanarwa daga kiran daren Manjo Janar Onyema Nwachukwu ya fitar ta bayyana cewar dakarun sojin sun kai su mame gidan ɗan ta'addar mai suna Kenneth, wanda tuni zakara ya bashi sa'a, kuma yadda kamar yadda mutanen garin suka tabbatar. Ya ce sojin sun gano tarin makamai da harsashin bindiga, sannan kuma sun kawo mutane uku da ake zargi da aikata laifuka. A yau ne za a naɗa Oba Owolabi Olakulehin a matsayin Olubadan na masarautar Badin. Za a yi taron naɗin ne a masarautar Olubadan da ke Oja a ƙaramar hukumar Badin ta Kudu maso Yamma, kamar yadda masu zaɓar sarki na majalisar sarki suka tura sunansa wajen gwamnan jihar Seyi Makinde domin amincewa. A shekaran jiya ne Otun na Badun kuma tsohon gwamnan jihar Oyo Chief Rashidi Ladoja ya sanar da naɗin da aka tsara yi a jiya, amma aka ɗage shi zuwa yau sakamakon hutun bukukuwan sallah ƙarama. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta haramta yin amfani da wani sabulun wanka mai suna Dex. A wani saƙo da hukumar ta wallafa, ta bayyana cewar sabulun na ƙunshe da wasu sinadarai masu cutarwa ga ƙwayoyin halittar mai amfani da shi. Kazalika ta ce sabulun, wanda ake samar da shi a Turkiyya, zai iya cutar da fatar jikin masu amfani da shi. Cibiyar daƙile yaduwar cutuka ta ƙasa NCDC ta tabbatar da mutuwar mutane 150 da suka kamu da zazzaɓin lassa daga tsakanin watan Janairu zuwa Maris ɗin bana a ƙananan hukumomi 125 da ke jihohi 27 na Najeriya. A rahoton da cibiyar ta fitar, ta ce daga cikin mutane 5,295 da ake zargin sun kamu da cutar, an tabbatar da guda 806. Ta kuma ce tuni sashen ta mai yaƙi da bazuwar cutar ke aiki ka'in da na'in domin daƙile cutar a dukkanin matakai. Labaran ƙasa ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Agogowa ƙarfe 12 da mintuna 7 a masarautar Gaya da Rano a kudancin Kano. Za mu ɗora ga ƙasashen waje. Ƙasar Mexico ta shigar da ƙara kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, inda take neman a cire ƙasar Ecuador daga cikin Majalisar Ɗinkin Duniya bayan wani sumame da 'yan sanda suka kai ofishin jakadancin da ke Quito, babban birnin ƙasar, da daddare. Shugaban ƙasar Andres Manuel Lopez Obrador ya ce Mexico ta shigar da ƙara gaban kotu ranar Alhamis, inda ta kira matakin kenan da Ecuador ta ɗauka a matsayin wanda ya saba dokokin ƙasa da ƙasa. Ya ce kotun bisa kundin tsarin mulkin Majalisar Ɗinkin Duniya ya kamata a amince da korar Ecuador daga cikin jerin mambobin majalisar. Ka ɓangaren kasuwanci, asusun ba da lamuni na duniya ya ce ana samun sauƙin hauhawar farashin kayayyaki cikin sauri fiye da yadda ake tsammani, amma kuma duk da haka ba kai ga samun galaba baki ɗaya a kansa ba. Shugabar asusun Kristalina Georgieva ita ce ta bayyana haka yayin wani taron bunƙasa samar da ci gaban ƙasar Sin na shekarar bana wanda aka yi a birnin Beijing. Ta ce yanayin hauhawar farashin kayayyaki a ƙasashen da suka ci gaba ya tsaya ne kan kaso 2.3% a zangon ƙarshe na bara, inda ya sauka daga kaso 9.5% a cikin watanni 18 da suka gabata. Kuma na ci gaba da sauka har zuwa shekarar da muke ciki. Ta ce wannan ci gaba zai ba manyan bankunan ƙasashen damar rage yawan kuɗin ruwa da suke sawa, sai dai kuma ta ji hankalinsu da su yi taka tsantsan. To dan wasa Victor Boniface ne ci ƙwallo wa ya ce wa kungiyarsa kenan ta Bayer Leverkusen ƙwallo a wasan dab da na kusa da ƙarshe a gasar Europa da suka kara tsakaninsa da West Ham United, inda aka tashi 2-0 a jiya. Ita ce ƙwallon farko da Boniface ya ci tun bayan hutun jinyar da ya ɗauka kafin fara gasar AFCON ta shekarar 2023. A wani ɓangaren kuma, ɗan wasan Super Eagles Bright Osayi-Samuel ya buga wasa na tsawon mintuna 90 yayin da kungiyarsa Fenerbahce ta sha kashi da ci 3-2 a hannun Olympiacos a wasan da na kusa da ƙarshe kenan a gasar cin kofin Europa a jiya. Garan hasashen yanayi, hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta ce za a samu yanayi na hasken rana da cida daga jiya Alhamis zuwa gobe Asabar a faɗin Najeriya. A sabon hasashen yanayin da ta fitar, ta bayyana cewar jiya za a fuskanci gajimare jifa-jifa da takewar rana a yankin arewa, inda za a fuskanci cida a jihar Taraba. A cewar hukumar kula da yanayi ta ƙasa, za a fuskanci hasken rana jifa-jifa a yankin arewa ta tsakiya tare da samun cida A wasu yankuna na birnin tarayya Abuja da Kwara da jihar Kogi da kuma Benue. A saboda haka ta buƙaci matuƙa jiragen sama da su riƙa samun bayanan hasashen yanayi kenan daga hukumar domin tsara yadda za su tafiyar da ayyukansu. Ana irin tawa ma shekara 1957, biyo bayan buɗe kogin Suez domin ci gaba da zirga-zirga ababen hawa na ƙasa da ƙasa, shugaba Nasir na ƙasar Masar ya gargaɗin cewa duk wani jirgin Isra'ila da ya bi ta kogin zai nutse. Daga ƙarshe irin wannan rana ta shekarar 2009, jakadan Amurka a Mexico ya buƙaci Amurka ta dakatar da shigar da bindigogi da kuɗaɗe zuwa cikin ƙasarsa, sakamakon da hakan ke ƙara ta'azzara matsalar ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. Gabaki ɗaya labaran ƙasa na ƙetaren kenan a wannan rana, sai dai kafin mu sallama ga bitar kanin su. Wata kotun jihar Legas ta ba da belin tsohon gwamnan bankin ƙasar Godwin Emefiele kan kuɗi naira miliyan 50. Rundunar 'yan sandan Kano ta fara bincike kan mutuwar yaron nan da wani almajiri ya fille wa kai a garin Kanwa na ƙaramar hukumar Madobi. Sannan ɗaliban nan biyu na jami'ar gwamnatin tarayya ta Wukari da aka sace sun kuɓuta daga hannun masu garkuwa. Da ƙetare, Mexico ta buƙaci korar ƙasar Ecuador daga cikin mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ganin gida na zo ba yaji ba, matar mai fushi ta tuna cefa ne. Ganin gida na zo ba yaji ba, matar mai fushi ta tuna cefa ne, kar maganar kenan a wannan rana ta Juma'a. Ta madadin sashen labarai da alamar da kullum na Arewa Rediyo, Sandra Kawarci ta tsara su, Khadijatu Abdullahi ya ta sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Ai Juma'a lafiya.